Wallahi alhamdulillah.
Allah sarki, sannu.
Wallahi mama, Bello ne.
Eh, me ya sami Bello?
Wallahi mama, yanzu abubuwan da yake yi ne sun ɓaci. Don yanzu yana shaye-shaye kuma yana bin mata. To shi ne ce dama zan zo in faɗa miki saboda kin ga zaman tare. Kuma ni ba zan bari ya ina ji ina gani abokina kuma ya lalace. To shi ne ce zan zo in gaya miki, kin ga idan na gaya miki na fita.
Ai ko ka aka yi koko tunaninka ne da kanka kai wannan tunani ka zo ka gaya min wannan magana?
Wallahi kawai dai mama, a saboda kawai yana matsayin abokina ne.
Gaskiya ne. To amma ina so in baka wata shawara, Hafizu. Kyan wannan kawai ka je ka nemi sana'a. Wannan sana'ar da ka ɗauko ba za ta kai ka ga ko'ina ba, kuma ba za ta fushe ka ba. Ba don komai ba na ce maka ka je ka nemi sana'a, wannan yawon gulmace-gulmacen da kake yi wallahi ba zai taimake ka ba. Idan ni ka gayan na yi haƙuri, wani idan ka je ka gaya masa dokan tsiya za ka sha, a faffasa maka baki, mara mutunci. Yanzu kai har kayi lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kuɗi yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema? Ko maza kake so ya nema? To bara in gaya maka, daga yau sai yau idan ka sake ɗauko ƙafanka ka shigo gidan nan ka same ni ka gaya min cewa wai in jawo Bello kunne, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi, sai na ci maka mutunci, kuma bakin nan naka da kake yawon gulma da shi sai na faffasa maka shi. Saboda haka fice ka bani guri, fice ka bani guri ko sai na ɓata maka rai. Mara mutunci, wai kai ustazu, ustazu ne, munafukai, ƴan sa'idawa, Allah ga ɗaya nan. Duk ba ku kenan ba barayin kai, ka ji min yaro dan tsaurin ido, ka dubi tsaban ido na, ka gayan cewan wai kai ka kawo min ƙaran ɗana, wai ni in gaya masa yana bin mata, to in bai bi mata ba maza kake so ya bi? Mara mutunci kawai. In ƙara ganin ƙafanka ka zo gidan nan wallahi sai ranka ya ɓaci. Mara kunya. Yaran yanzu ba su da kunya.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan
Haba Ali, ya shashin haba Ali kame an daina. Haba Ali, ya shashin haba Ali kame an daina. Wallahi, ba yanzu ba zamani gaba ɗaya na nanaye, da dai aka yi zamani na suriyalle. Yanzu zamani ne din na nanaye ya lalace. Lokacin na ɗauko tallan fura, ina haba Ali.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi. Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassa to ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan.
Zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan.
Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan Sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Kuma ciki ne da ni. Kowane ɗan adam da kika gani akwai da sigar da irin ƙaddararsa take zo masa.
To bari ki ji in gaya miki, daga yau sai yau kar ki ƙara shiga sabgata, ki harkar ki ne harkata.
Insha Allah wata rana zai zama labari.
Kanwata. Zuciya da ruhi lissafin su iri ɗaya ne, idan ba a bibiya ba akan bar mutum a baya. Kanwata.
Yaya, umman mu ɗaya da kai fa.
Ke dalla malama, ba magana ake miki ba.
Sai ka ce ba musulma ba, ki tawakkali mana Sumayya.
Kaddarar rayuwa tana bin bil adama ne a lokacin da yake daga sawunsa, ita kuma take ɗora nata a gurin. Idan kaddara taka gajeriya ce, kakan buga lissafi ba daidai ba a wani lokacin, kuma kai tunanin kiyayya ce ta yawa.
Idan baki wasa bai, ni zan kashe ki, ni ne ajalki, sai na ga bayan ki.
Insha Allah zan yi ƙoƙari na kare kaina daga gare ka.
A komar da ya saka ne a cikin ruwa garin ya fatso kifi, sai dai kuma lokacin sai gashi kwatsam ya fatso irin dorinan ruwan nan. A lissafinsa ta ya zai fito da ita kuma ta ina zai bada ita? Kanwata.
Wannan saƙo ne daga zuciyata. Husna, ina son ki, ina son ki, ina son ki.
Inna lillahi wa inna
Ta ya zan iya cire son Husna a cikin zuciyata?
Dama abin da zan zo gani na mare ta, ko za ka rama mata ne?
Ba a guzuru kuma ba a shaho, sai dai lokacin idan rayuwa ta yi ƙarfi takan bibiya dan adam bukatarsa a daidai lokacin da buƙatar ta sa shi ma take bukatarsa. Kanwata.
Duk abin da zaka faɗa kai ta faɗa, bakinka ne.
Ko da na mutu, ki san cewa hakan zai sa ni farin ciki.
Ka bi ka sa mata karanta da wajen Allah, ni ban gane ma ni inda ka fuskanta me ke damun ka haka?
Kanwata.
Nema cikin nema kuma haramun ne.
Wallahi ina son kin sani.
Ranar wanka ba a ɓoyin cibi, haka lissafin yake. Tabbas ya buga lissafinsa irin nata, lissafinsa daban yake. A ina suka batta, a ina za su ɗauko ta? Kanwata.
Yayi caji. Kuma ke baki da komai ne a cikin jakanki? Me ke damun ka haka?
Waye wannan ne?
Ai na daɗe da sanin hakan. Ke dai ina ruwanki? Tunda ya ci da ya baki ba shikenan ba.
Kamfanin Sharaɗa Film Production suka ɗauki na muku wannan ƙatatan shirin mai suna Kanwata. Ɗaukar nauyin shirin Inusa Tayo. Shiryawa Ahmad Safwan Diset. Labari, tsarawa da kuma bada umarni MA Zango. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV. A nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin kai tsaye. Wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Kanwata. Bibiyar ta shine lissafinsa.
Dacewa.